السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Litinin 23 ga watan Shawwal 1446, wace ta yi daidai da 21 ga watan Abrilu shekara ta 2025. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatuttuka da muke gabatarwa a wannan gidauniya tana na Fatima Umar, wacce ke lamba 13 da 14 a layin Kudaro, unguwar Kaji NDC, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Gabanin hutun Ramadan mun karkare da wani littafi da ake ce da shi Alfurqan baina auliya'i Rahman wa auliya'i Shaitan, wato littafin da yake bayanin haƙiƙanin bambance-bambance tsakanin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala na gaske da kuma waliyan shaitan. Malamin da ya rubuta wannan littafi wanda muka karkare shine Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taimiyya al-Sheikh Al-Harrani rahimahullah. To sai muka ga kyautuwar yana da kyau mu goya da wani littafi nashi, wato shine Al-Aqida Al-Wasitiyya. Shi wannan littafi zai yi magana ne akan tsantsan madarar tauhidi. Dalilin rubuta littafin, za mu karanto brief history na shi malam, domin yana da kyau mu san waye malam. Yana da rubuce-rubuce sun kai kusan 500. Imamu Zahabi ma rahimahullah ya ce a lokacin da ya ƙidayan rubuce-rubucen Sheikhul Islam sun fi 1000. To a Ibnul Jauzi rahimahullah, wato Abul Faraj Abdurrahman, na sha muku bayani Ibnul Jauzi ɗin guda biyu ne. Za ka ji an ce Ibnul Jauziya bitta, akan ce Ibnul Jauzi bilya an nisba. Idan ka ji an ce Ibnul Jauziya bitta, shine Shamsuddin Ibnul Qayyim, ɗalibin shi Sheikhul Islam Ibnu Taimiyya. Ai za ka ga sau da yawa ana cewa Ibnul Qayyim, to shine ake ce Ibnul Qayyim al-Jawziyya bitta, wanda shi ya lazimci Sheikhul Islam, yana ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa, ko ma in ce na gaba-gaba, ko kuma na farko daga cikin ɗalibansa. Duk irin wahalhalun da aka sha ta da'awa, a faɗi can a yi nan, duk tare ake. Sannan akwai kuma Ibnul Jauzi, shine Abul Faraj Abdurrahman sahibu tasanif, shi kuma ya gabaci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma yana da littafai sun fi 800 rahimahullah. To shi yana cewa man ahabba alla yanqati'a amaluhu ba'da mauti falyanshur al-ilma bit-tadwin wat-ta'lim. Don mutumin da yake so wato kada aikinsa ya yanke bayan ya mutu, to ya yada ilimi ko dai da rubuta shi ko kuma da karantar da shi. To waɗannan mutane rahmatullahi alaihim, abinda suka rayu a kai kenan, kuma abinda suka shuɗe a kai kenan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda za mu karanta littafinsa jim kaɗan insha Allah, yana cewa la tajidu qattu mubtadi'an illa wa huwa yuhibbu kitman an-nusus. Yace duk ɗan bid'a da zaka same sa, Za ka samu yakan yi ƙoƙarin ɓoye nassi, saboda in ba a bayyana nassin ba, mutane ai ba za su san haƙiƙatul amri, haƙiƙanin al'amari ba. Amma aka ɓoye shi, to za a bar mutane cikin duhu da ruɗani. Sannan yadda malamai suke cewa, a duk sanda maƙaryata suka tallata ƙarya, masu gaskiya suka ja baki suka yi shiru, to mutane za su shiga ɗimuwar da za a rasa tantance wacce ce gaskiyar, wacce ce ƙaryar. Amma daga duk sanda maƙaryata suka yi dakon ƙaryarsu, to masu gaskiyan kuma sai su fito su yi bayanin cewa ga yadda abu yake. Muna fahimta? Don haka sai ce duk ɗan bidi'a za ka samu yakan so ya ɓoye nafsi, nassi allati tukhalifuhu, nassin da yake ya saba ma aƙidunsa da ra'ayoyinsa, wa yubghiduha, kuma yakan ƙi wannan nassi, baya son a bayyana wannan nassi, wa yubghidu izharaha, sannan kuma yakan kyamaci, yakan ƙi a bayyanar da wannan ainihin nassi, saboda in an bayyanar da wannan nassi zai kasance hujja ce a kansa. Sannan shi Ibnul Jauzi din da na ce maku jim kaɗan, rahimahullah, yana cewa qabbaha Allahu ahlal bid'a, Allah ka muna na 'yan bid'a, wa qallala adadahum, ya ce Allah ka karanta adadinsu, wa araha minhum, ya ce Allah ka hutashe da mutane daga gare su. Fa innahum, su 'yan bid'a, adarru ala shari'a min kulli shay, sun fi cutar da shari'a fiye da komai da kowa. Sun fi cutar da shari'a. Kai, wani daga cikin magabata ya ce sharrin su ma ya fi na Yahudu da Nasara. Amma ka ji an ce dan bidi'a ka ji ƙaiƙayi, to kai dan bidi'an ne. Ana fahimta? Idan baka ji ƙaiƙayi ba, to ba bidi'a kake ba, dan ba abin da zai dame ka. Amma dan ka ji an ce yan bidi'a sai ka ji ƙaiƙayi, to bidi'a kake, ba sunna kake ba. Saboda ko dai ka kasance Ahlus sunna ko ka kasance dan bid'a, ko ka kasance musulmi ko ka kasance kafiri, ko ka kasance fari ko ka kasance baki misali. Bai yiwuwa, kamar yadda malaman mantiq ke cewa dhiddani la yajtami'an, kishiyoyi guda biyu ba su haɗuwa a lokaci ɗaya, amma wa qad yartafi'an, amma ana iya rasa su a lokaci ɗaya. Bai yiwuwa ka zama Ahlus sunna kuma at the same time ka zama dan bid'a. Bai yiwuwa ka ce kai musulmi ne kuma kai kafiri ne. Ana fahimta? Bai yiwuwa ka zama baki kuma fari a lokaci ɗaya. Sai dai ko ka zama farin ko ka zama baki, ko in baka zama farin ba ko baka zama baki ba, ana iya rasa ɗayan biyu, ka kasance shuɗi misali ko kore. Shine wa qad yartafi'an. To in baka zama wannan ko ka zama wancan ba, to wani abu ne daban. Malam yake cewa fa innahum adarru ala shari'a, su 'yan bid'a sun fi cutarwa akan shari'a min kulli shay, fiye da komai. Qad shaghalu anfusahum bi masaila ma'rufa, sun shagaltar da kawunansu da wasu mas'aloli sanannu. Mas'aloli ne sanannu, amma sun shigar da kansu, sun kama wancan, an kama wannan, sai suka kasance kamar yadda Allah ke cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Wata mahaukaciya ce a Makka, Allah subhanahu ta'ala ya ba ta iya tufka, ta iya saƙa sosai. In ta saƙa shi ta tufke shi ya kyau, kowa ya zo ya kalle shi yana yabawa, sai kuma ta koma tana warware shi. Kaga ya zama aikin mai kenan Hausa, baban giwa. Tunda duk mutumin da ya saƙa abu mai yake so yayi? Ya saida. To ka saƙa abu yayi kyau, ka tufka, kowa na cewa abu yayi kyau, sai kuma ta koma ba wanda zai sa ta kuma ta koma tana warware shi. Subhanahu ta'ala ce kar ku kasance kamar yadda waɗannan mutane. Malam ya ce wahiya ra'su madhhabihim, wannan matsalolin da suka yi riko da ita wacce kowa ya santa, ita ce jigon matafiyarsu, wa asaso, kuma shine gimshikin matafiyarsu. Wa taraku ma ada dhalik, amma duk wani abu da ba wannan matsalar ba, malai ce sun bassa, sun fita batunsa. Wa adauhu, sannan suka yi ƙiyayya da duk wani abu wanda ba wannan matsala ba. Wa adau ahla, sannan suka yi ƙiyayya da duk waɗanda suka riƙi wata mazhaba wacce ba tasu ba. To wannan littafi, kamar da na bayani, Zai karantar da madarar tauhidi ne, don shi ne kusan abin da muka rasa a yau. Ana fahimta? Shi ko idan ka duba addini gaba ɗaya, tun daga ainihin tashinka daga bacci, za ka ga azkar na as-sabah da masa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, za ka samu tumbatsa cike da tauhidi. Duk wata kafa wacce za ta ba da dama mutum ya shigo da shirka ko kuma ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya daƙile wannan abu. Shi yasa za ka ga a ayoyi da dama, kama a cikin Suratul An'am, bayan an ambato waɗannan annabawa ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da waɗannan annabawa sun yi shirka, da duk ayyukan da suka kasance suna aikatawa da ya lalace. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amalu. In har kai shirka, to aikin ka gaba ɗaya zai lalace. Sannan idan ka koma can, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Subhanahu ta'ala yana gafarta komai na zunubai, amma bai gafarta shirkan mushriki idan yayi. A don haka wannan littafi yana da mahimmanci ƙwarai. Za mu ɗan yi shimfiɗa akan wane ne malam, me yasa ake kiransa da wani irin laƙabi ake kiransa da shi, sannan mecece kuniyarsa. Sannan littafin nan za mu itimadi matanin kawai shine za mu riƙa, ba sharhi ba. Akwai sharhi na wannan littafi ya fi sharhi 10 na malamai daban-daban daban-daban daban. Kamar misali Sheikh Saleh Usaimin shi ma ya yi sharhi a kansa. Fauzan ibn Fauzan rahimahullah yana da sharhi a kansa. Sheikh Abdulrahman Sudais da muke gani Limamun Harami ya yi sharhi a kansa. Akwai wani sharhi na Dr. Khalid Al-Juhani ya yi sharhi a kansa. Akwai na wani Muhammad Al-Misri, suna nan da yawa. To duk sharhin da za ka nema babu laifi kana iya nemansa, amma abin da za mu ba da ƙaimi a kai shine matanin nasa, shi za mu riƙa. Amma sharhi insha Allah zan dinga rakitowa daga cikin abin da malamanmu suka yi bayani. In mun karanta matani to sai mu ce kuma ga abin da ainihin sharhin yake magana. To kafin mu shiga cikin matani za mu so mu san Sheikhul Islam ɗin nan shi wane ne? Ya yi fama sosai. Kasan kowane mutum daga cikinmu akwai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke jarrabawarsa. Wani za a jarrabe cikin iyalinsa, za a haɗa shi misali da baƙan mata ta gallaza masa azaba, ba wai baƙa a launi ba misali, mai baƙin hali to misali. Wani za a jarrabe shi da ɗa wanda zai hana shi sukuni, ya hana shi zaune, ya hana shi tsaye. Wani shi kuma a jarrabe shi a karan kansa da lafiyarsa, za ka samu yau lafiya gobe rashin lafiya. Wani a jarrabe sa ainihin cikin dukiyarsa, za a jarrabe shi da fitintinu daban-daban, yawan asare-asare. Wani kuma a jarrabe shi a'a da yawan tarin tulugujin maƙiya. Shi kuma nasibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kenan, duk inda ya je za ka samu Allah ya masa arziki amma na maƙiya. Ana fahimta? Ai an halicce ka ne don a jarraba ka ai. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Don haka duk yadda ka tsinci kanka cikin jarabawa, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, don bai yiwuwa a bakka ba a jarraba ka ba. Ana fahimta? To Sheikhul Islam rahimahullah ya fuskanci jarabawa ƙwarai, saboda da mutane suna kan tauhidi as-safi, tauhidi tsantsa irin wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ƙaura ya bar su a kai. Ƙarni na ɗaya, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, har zuwa kusan ƙarni na huɗu. Shekaru 100 nawa kenan? 400. Saboda an ce alƙarn shekara 100. Shi yasa ya tabbata a cikin sahih, khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne alƙarni na wanda nake ciki. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan waɗanda suke biye masu, tabi'ai kenan. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye masu, tabi'ut tabi'in. To har kusan ƙarni na huɗu.
Shekara 400 mutane suna kan madaran tauhidi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi ya basu a kai. Babu wani ci ba kaɗi, ba wani abu bako, addini na purely ake yin sa. Har sai da wani khalifa daga cikin khalifofi, ana kiran shi Ma'mun bin Harun ar-Rashid, ya zo, sai wasu mutane guda biyu suka ba shi shawara. Ɗayansu ana kiran shi Ibnu Abi Du'ab, ɗayansu kuma Bishrun Mirrisi. Dukka za mu yi bayanin su wane ne. Suka ce mashi, to ai yanzu duniya ta zama da faɗi, musulunci kuma ya ci gaba, ya kamata a tarjama littattafai irin na Rumawa da kuma Farisawa. Farisa su ne mutanen Iran, Roma kuma su ne inda Pope yake yanzu, wanda yake mutu a yau. Kun san ya mutu ɗazu. To suka ce a tarjama. Ba laifi ba ne ka zawarci abin da ba ka da shi a wurin wani, amma ya kasance in line with Islamic thought, ya kasance akan karantarwa na musulunci. To su da suka tashi, sai aka ɗauko duk aƙidun Farisa da na Rumawa, aka tarjamo, aka shigo da shi cikin musulunci kai tsaye, ba tare da an tankaɗe, an daddale, an fidda shi ba. To sai ya zamana kuma lokacin mutane suna ta trooping, suna ta shigowa, suna ta an tayowa cikin musulunci. Duk wanda ya shigo ga wannan tarjama, sai ya tsammanin cewa ai musulunci haka yake. Don haka sai ya kama. In ya kama shi da haƙorin fiƙa, yana da wahala ka yakice shi ka mai da shi asalinsa na farko, sai rikici ya faru tsakaninka da shi. Sai ya ga a'a, ai kai ne baka gane addinin ba. To haka aka rayu, suka dinga ɗaura mutane akan abubuwa daban-daban daban, har aka zo aka wayi gari za a sami mutum ya ce maka wai Allah subhanahu wata'ala ya masa magana. Sai mutum ya ce maka irin wannan ƙur'anin shi ma yana iya zuwa da irinsa. Wani mutum ya ce maka irin inda Annabi alaihi salam ya shawo, shi ma daga wannan taska yake shawowa. Kenan ba shi da maraba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka dinga samun irin waɗannan aƙidu daban-daban. To a wannan lokacin Shaikhul Islam ya bayyana. To ka san ko ka samu mutane akan al'amari, ka nemi ka yakice su a kai, sai an kai ruwa rana. Saboda in an yi magana za su ce wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun. Ai mun samu iyayenmu ne akan wannan aqida suke tafe, don haka kai yaushe ka zo? Kullum malamai suna gaya mana cewa wai yawan maɓannata, dan kaga taron maɓannata suna da yawa, kada ya raunata maka gwiwa. A'a, ka yi ƙoƙari kai da 'yan ire-iren ka tsirarun ku yi riko da gaskiya. Amma dan wai kaga abin nan batattu sun yawa, ce ai waɗannan ma haka suke, waɗancan haka suke yi misali. To har a lokacin aka zo aka samu mutane suka mai da addini kaɗe-kaɗe da rawe-rawe, kamar da Imamu Shafi'i ke cewa rahimahullah, ya ce na baro su zindiƙai a ƙasar Baghdad, Iraq, sun mai da addini ya zame rawa. Imamu Shafi'i shi ke faɗin wannan rahimahullah. In ka duba littafin Talbis Iblis na shi Ibnul Jauzi inda da nake magana rahimahullah, dukka waɗannan abubuwa ya kawo su. Don haka dole ne jama'a, idan muna so mu tsira da imani da musulunci, dole sai mu bibiyi ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, sannan kuma ya ce ai. Saboda dama sunna abu ne guda uku: alqawlu wal fi'l wat taqrir. Magana ko kuma aiki ko kuma tabbatarwa. Misali, kamar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu sahabbai radiyallahu anhum suna cin damo. Sai suka ce, ya Rasulullahi, mu ci damo. Sai ya ce, me ya wannan? Suka ce wata dabba ce, abdab, damo. Ya ce, a to ku ci abinku. Sai kowa ya tsaya. Ya Rasulullahi, ya haramta ne? Alaihi salatu. Sai ce, a'a, ku ci abinku, ghaira annahu la yujadu indana. Ni abin da yasa ba zan ci shi ba, ban san shi ba, amma ku ku ta cin abinku. Kaga wannan shine takrir, ya tabbatar da su a kai. Ana fahimta? Ko a'a, wani mutum yayi wani aiki, Annabi alaihi salatu wasallam ya gani a gabansa, ko da bai ce aikin yayi ba, Bai tsawata mashi ba, to wannan ya zama ainihin sunna. Misali, kamar yadda ya zo a cikin athar, sahabbai suna cewa radiyallahu anhum, mun kasance mukan yi sallah bayan asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana ya'muruna wa ma kana yanhana, bai kasance yana cewa ku yi ba, bai kasance yana cewa kar ku yi ba. Don haka sai malamai suka ɗauka cewa duk mutumin da raka'atul fajr ya wuce shi, bayan an idar da sallah babu laifi yana iya maidawa, saboda wannan asari da aka samu ko wannan hadisi. Muna fahimta? Don haka dole ne sai ka gane yaya aka yi, ya aka ce a yi. Annabi sallallahu in ya tabbatar da wani koko ya ce a yi. Yanzu nan muna cewa misali, in lima ya ce sami Allahu liman hamida, mukan ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ba haka ba ne? Asalin wanda ya faɗi maganan nan wani sahabi ne radiyallahu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallah ya ce sami Allahu liman hamida, sai sahabi ya ce rabbana laka ko wa lakal hamd ko Allahumma rabbana lakal hamd, salatu riwayat duka sun inganta. Sai ya ƙara ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai kama yuhibbu rabbuna wa yarda a wata riwaya. Bayan an idar da sallah sai annabi sallallahu alaihi wasallam, dama kun san sunna ne, idan liman ya idar da sallah to sunna ya fuskanto, ko ya fuskanci dama ko ya fuskanci hagu ko ya fuskanto da fuskan sai ya kalli mamu. Sunna ne wannan, amma ba daidai ba ne kawai ci gaba da kansa yana fuskantar alƙibla, sabanin sunna ne wannan. In ka idar da sallah matsayinka na liman, to sai ka ko ka karkata dama ko ka karkata hagu ko ka fuskanto da fuskarka mamu su ganka. To da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fuskanto, sai ya ce cikinku na ji wani mutum ya yi wata magana, waye shi cikinku? Sai kowa ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake tambaya, jama'a ina magana, a lokacin da na ce sami Allahu liman hamida, na ji wani ya ce hamdan rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, a cikin kuwa ya faɗi wannan magana? Kowa sai ya shiru. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to dama ana so in masa albishir ne. A lokacin da ya faɗi wannan magana, mala'iku 73 zuwa da tara suna sauri daga sama, kowa na ƙoƙarin su ayyuhum yaktubuha awwal, wa zai rubuta ladan wannan kalma a farko. Dama albishir ɗin da nake so, ya ce ni ne ya Rasulallah sallallahu. To abin da nake so in fitar a nan, kaga wannan takrir tabbatarwa ne, saboda inda ba a tabbatar ɗin ba da zai zama, saboda ai shi ya faɗi abin da ba annabin ba ne ce a sallam, sai ya ji tsoron to kada fa ya zanto matsala. Amma tun da aka ce ga yadda abun yake, to yanzu kaga ya zama takrir. Ana fahimta? Haka faɗin as-salatu khairun minan nawm, ai ɗaya daga cikin ainihin mu'azzinun masu kiran sallah shi ya faɗi wannan magana, annabi sallah ya tabbatar da shi akai. Ashe kenan kun ga sunna ko dai abin da annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, ko kuma abin da yayi, ko kuma abin da wani yayi bai tsawata masa ba, ko kuma ya tabbatar da shi akai. To kai duk abin da zaka kwaso daga ina ka kwaso shi? Dole mu tambaye ka. Tunda addinin nan ni da kai da kakana da naka kakan samun shi muka yi, to dole duk wani abu da ka shigo da shi ka saƙo shi, dole sai mu duba mu ga shin ya yi daidai da abin da magabata suka yi koko bai daidai ba. In bai yi daidai ba, dole mu yi challenging ɗinka aggressively cikin fishi, mu gaya maka wannan aiki ba daidai ba ne. Idan subhanahu ta'ala ya taimake ni da kai ya sa ka gyara, falillahi alhamd, abin da muke nema kenan. In kuma ka ce a'a ai ni ne ban gane ba, to mu tafi a haka. Ni ba zan saki abin da aka ce annabi shi ya yi sallam dan in kama wani abu wanda yake wani mutum ya kawo, a'a ba zai yiwu ba. Sheikhul Islam haka ya rayu, yana ta gwagwarmaya da 'yan bidi'a, ya yi can, ya yi nan, ya yi can, har ya zama na cewa dai ƙarshen rayuwarsa ya rasu ne a cikin kurkuku, rahimahullah. A lokacin da zai rasu yake cewa a gaya ma duk ma wanda ya cutar da shi ko ma wane ne, Ya yafe masa, sai dai mutumin da ya ƙi Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan ka gaya masa har gaba da gobe za mu ci gaba da faɗa da shi. Don haka Sheikhul Islam shine Taqiyuddin, ana kiran shi Abul Abbas. Asalin sunansa Ahmad ibn Sheikh, babansa ma malami ne, don haka shi ilimin ya gada ne. Ana fahimta? Ibn Sheikh al-Imam al-Allama Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim, sunan babansa kenan. Ibn Sheikh, shi ma baban nasa dan malam ne, al-Imam al-Allama Sheikh al-Islam Majduddin Abil Barakat Abdussalam bin Abi Muhammad Abdullah ibn Abil Qasim Al-Khadir bin Muhammad bin Al-Khadir bin Ali bin Abdullah ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullah alaihi. Shi ya gaji karatu ne, babansa malami, kakansa malami, kakan kakansa malami, mahaifiyarsa malama, kakanniyarsa ita ma malama. Don haka sai taso cikin wani irin jawi, yanayi na karatu, babu abin da ya sani in ba karatun ba. Malai ce laƙabinsa, kun san akwai bambanci tsakanin allaqabu wa alkunya a wurin malaman lugha. In an ce alkunya, kamar yadda mu Hausa muke ce mu yi alkunya misali, shine masu dira bil ab aw al um, duk abin da za a ce abu fulan ko ummu fulan ko Ibnu fulan ko ibnatu fulan, wannan ana kiran shi alkunya. Misali kamar Abubakar ne Siddiq, kaga kunya ce ba suna ba ne, asalin sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafa. Ana fahimta? Don haka abin nan laƙabi shi kuwa shine mashtahara bi mathin aw dham, duk abin da ya shahara da yabo ko kuma zagi, wannan shine ake ce laƙabi. Don haka laƙabinsa ana kiransa Taqiyuddin, sannan kuma abin nan alkunyansa ana kiransa Ibnu Taymiyyah, sannan laƙabinsa ana ce Ash-Shaykhul Harrani. Al-Harran wani ƙauye ne wanda yake yanzu yana gabashin Turkiya, ta wuraren Istanbul, a nan ne aka haife shi. Don haka ko a ce Ibnu Taymiyya ko a ce Ash-Shaykhul Harrani, duk wanda kaji an faɗa to wannan ainihin laƙabinsa ne. Malam ya ce abin da ya sa ake kiran shi Ibnu Taymiyya saboda ainihin an ce sunan kakanniyarsa ce Taymiyya, don haka sai ake masa laƙabi da Ibnu Taymiyya, kamar yadda ake kiran Annabi Isa Ibnu Maryam. Ana fahimta? Sannan a wani ƙauli aka ce kakansa a lokacin da ya zo ya fita zai tafi hajji, yana kan hanya sai ya ga wata yarinya. Da ya ga yarinyan a wani wuri da ake ce ma ainihin Taima. To da ya dawo, shi kakan nasa kenan, ya dawo hajji, sai ya zo ya samu ainihin an haifan masa yarinya, sai ya sa ma yarinyan Taimiyya. Don haka sai sunan kuma ake jingina shi ga Sheikhul Islam, ana ce da shi Ibnu Taimiyya. Allahu a'lam. Ayyan ma kana dai, duk sanda kace Ibnu Taimiyya ko kuma kace Abul Abbas, kuniyarsa kenan, ko kuma kace Sheikhul Harrani ko kuma kace Taqiyuddin, wannan shine ainihin laƙabinsa. Mala ya ce an haife sa a wannan gari da ake ce Harran ranar Litinin, wato 10 ga Litinin. A wani ƙauli kuma aka ce a'a, an haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wato irin daidai da lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 661. Mahaifinsa ya tafiya da shi da 'yan uwansa zuwa ƙasar Sham, wato ainihin Siriya kenan yanzu, wanda a shekara ko in ce wata 3 da suka wuce ake taba ta gashi a wurin. A lokacin da Tatar, in kun karanta tarihi za ku ji lokacin da Tatar suka shigo cikin ƙasar abin nan Baghdad, suka kakkashe ainihin malamai, suka ƙoƙƙona littattafai. Har Ibnu Kasir ke cewa a cikin Bidaya da Nihaya rahimahullah, ya ce musulunci bai taɓa shaida fitina ba irin wannan fitina ta Tatar da Maghul, domin sun kashe mutum sama da miliyan 1. Yake cewa sai da ruwan Dijla da Furat ya koma jajajir saboda tsananin jini, rijiyoyi suka cika da matattu. Ya ce ba wanda ya sha, wanda kaga ya sha sai dai ko wanda Allah ya taimake shi ya gudu, ko wanda ya fada cikin rijiya, ko kuma wanda ya ba saja cikin matattu shi ma ya yi kaman ya mutu. Amma in ba waɗannan ba, Sun yi kaca-kaca. Sannan littattafai kuwa, don kun san akan yi rubutu ne da akan kashi ko akan zangarniyar dabino ko irin makamantan haka, sai ma baki saboda tawada. Ainihin suna takawa da su da dawakansu da raƙuma da ainihin alfadari, suna tsallakawa suna shiga ƙasan Iraq. To lokacin da wannan abu ya faru, sai mahaifinsa shi Sheikhul Islam rahimahullah ya ɗauke sa, suka gudu. Suna cikin tafiya, suna kan ainihin wato ɗan maraƙi, sai ɗan maraƙin ya kasa. To daga cikin abin da malamai suka ce, daga cikin karamar da Allah subhanahu ta'ala ya masa tun yana ƙarami, sai suka dinga roƙon Allah subhanahu ta'ala, Allah sai ya shagaltar da waɗannan mayaƙan Tatar, sai ya zamana ba su tsinkayi inda suke ba har suka sha. Allah ya ji kansu da gafara. Sheikhul Islam rahimahullah, game da malamansa, malam ya ce ya yi karatu kusan wurin malamai mutum 200. Malam wane, malam wane, misali zai karanci hadisi a wurin wannan malamin, in ya sake bayan ya gama hadisin ya san sa, in ya sake samun labarin wani malami na hadisi sai ya tafi wurinsa ya sake sa littafi daga farko shi ma. Kai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tun kafin ya kai shekara 7 aka bashi ijaza cewa ya je ya bada fatawa, ya zama malam, saboda tsananin kwanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa. Daga cikin malamansa akwai Abdulsamad bin Asakir, akwai Muhammad bin Abdul Qawi, akwai Alqadi Shamsuddin bin Ata Al-Hanafi. Duk waɗannan suna daga cikin malamansa. Akwai Sheikh Jamaluddin, akwai Sheikh An-Najib ibn al-Miqdad, akwai Ibn Abi Bakar Al-Harawi ko Al-Harawi. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin malamai waɗanda ainihin su ne fitattun malamansa. Amma malamai wanda ya karatu a wurinsu sun kai mutum 200. To kaga ashe kenan ina gani ko kai a yau ka ɗan gane baki, shi kenan sai ka mai da kanka wani babban malami, kana ta ƙafafa kuma ba abin da ka sani. Ana fahimta? Wannan yana nuna mana kiya mu tashi mu yi karatu. Malaman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna da yawa rahimahullah. Daga ciki akwai Al-Hafiz Al-Mizzi, ɗaya daga cikin malaman hadisi. Akwai Ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, akwai Shamsuddin Al-Zahabi da Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya wanda muka gama magana. Akwai Hafiz Ibn Kathir mai tafsiri rahmatullahi alaihim, akwai Ibn Muflih, akwai Umar bin Ali Al-Bazzar, malaman hadisi. Dukka waɗannan suna ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa waɗanda suka tsayu kuma suka yaɗa manufofinsa rahmatullahi alaihi. Mazhabarsa da a farkon fari shi yana mazhaba ce ta Hanafiya, abin Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wato yana bin mazhaba ta Ahmad bin Hanbal, shine imamul madahib na ƙarshe. Kasan bayan Abu Hanifa sai Imam Malik, sai Imam Shafi'i, sai Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. To a farkon fari da yana kan bin mazhaba ne ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Daga ƙarshe sai ya koma rahimahullah ya zama mustaqil, ya tsayu da kafafunsa, sai yakan wato ya zama mujtahidi, yakan tantance ainihin dalilai idan sun zo. In sun zo misali sai ya duba ya ga wanne ne ya fi ƙarfin dalili, sai ya ɗauki ainihin maganarsa. Kamar yadda Imamul Qurtubi rahimahullah yake kawo a cikin tafsirinsa can cikin Ali Imran, ƙarƙashin faɗin sa ta'ala: Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Yake kawo labari, yace a shekara, wata shekara daga cikin shekaru, muna nan a cikin gidajenmu a kwakwance, sai ga maƙiya suka farmake mu. Da suka farmake mu, suka zo suka kakkashe wanda za su kashe, in ji abin nan Imam al-Qurtubi rahimahullah. Ya ce daga cikin wanda aka kashe akwai mahaifina. Da aka kashe shi, ina son gaya muku su malaman da ba su abu sai sun tantance, sai sun daddale. A lokacin yadda yake nunawa, wato matsayinsa bai kai na ijtihadi ba. Da aka kashe mahaifinsa sai je ya nemi fatawa, cito ga abin da ya faru, ga mahaifina nan yanzu a kwance an kashe shi, shin za a yi masa wanka a yi masa sallah ko ba za a yi masa wanka a yi masa sallah ba? Wani daga cikin malamai ba shi fatawa, ya ce a yi masa wanka a yi masa ainihin abin nan sallah, saboda mahaifinka ba an kashe shi ba ne a cikin fagen yaƙi.
Farmakansa aka yi. Sai ya ce to masha Allah. Sai ya tafi wani malami. Sai wani malami ce a'a, mahaifinka ba za ka wanke shi ba, ba za ka yi masa sallah ba saboda shahidi ne, ya yi shahada. Ana fahimta? Ya ce na ji. Ya sake koma wani malami, fatawar da aka basa ta farko sai aka sake bashi ita. Ya ce sai muka zo sai na wanke mahaifina, aka yi masa sallah, aka yi masa likafani, aka kai shi ainihin makabarta. Ya ce bayan wani lokaci sai na karanta a wani littafi ana kiran shi a tafsira. Sai ya ce to da idona ya kai ga wannan karatu, to da ba zan wanke mahaifina ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa likafani ba, da haka za a je a kai shi abin nisa. Abin da nake so in nuna, su magabata suna bincike ƙwarai, sannan kuma suna bin malamai, ba irin halin da muka tsinci kanmu ba a yau. Yanzu al'umma sun koma ba masu da abokanan faɗa sai malama. Kullum ƙoƙari ake nuna musu ai babu tambaɗaɗɗu irin malamai. Kuma ka rubuta in baka sani ba ka ajiye. Duk mutumin da ya riki faɗa da malami wallahi sai ya lalace. Kun san dalili? Saboda ai shi malami ba shi da wani abu sai dai ce qala Allahu qala Rasul sallam. Ko da ko malamin mashayi ne, ko da giya yake sha misali, yana da wata alfarma da yake samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala in ya kaɗaitu da shi. To kai lokacin da kace sai ka tozarta shi, sai ka wulaƙanta shi, sai ka ga bayansa, wallahi malam sai ka lalace. Allah ya ji kan Malam Bakar Mahmud Gumi rahimahullah. Ba mamaki wasu masu 'yan shekaru a cikin sun san wannan. Wata rana yana gabda zai rasu, yau shekarunsa 35 da rasuwa, rahmatullahi alai. Ana cikin tafsiri, ni na halarci wannan tafsiri. Sai wani ya ci, wani mutum ne ya bayyana yana wa'azi. Idan yana wa'azin zai zagi malam zagi irin na 'yan tasha. Kuma a lokacin idan zai yi wa'azin za ka sha mamaki, daga Nijar, Chadi, ana fahimta, Kotono, haka ake cicciɗowa cikin ƙasar nan. Tun a week to the event, sati gabanin wa'azin, za a zo 'yan kasuwa a dominating wuri kawai, a kakkama wuri. Malam, wuri ba masa katsin ke, za ka yi mamaki, saboda za a yi wa'azi. Kuma mu mukan samu duk inda za a yi wa'azin mukan je mu halatta mu ji ya za a yi, me za a ci. Sai ce ba are ya yi kwana shi jalla ce wa'ala. Sai wani ya zo ana cikin tafsiri sai ce malam, eh, ga fa wani mutum ya bayyana fa, ga abin da yake faɗa, malam mu ba za mu iya haƙuri ba, idan fa yana faɗin wannan fa sai dai a yi abin da za a yi ba. Kusa malam zai bayyana martani sai ya gyara gilashi, dan gyara haka ya ɗago, ya ce duk wanda kuka je yana zagi na ban ce a rama min ba, abin da na ce ku yi kawai shi kenan, ku yi bayani a gane, kun fahimta? Sai suka ce to ai mu ba za mu iya ba. Na ce a'a, ku bar shi, idan Allah ya kawa zai samu taimakon Allah, in ba dan Allah yake ba ku tsaya ku gaya Allah zai da shi. Haka maganan ta ƙare. To ni zan gaya maka abin da ya faru yanzu. Malam ya rasu, Allah ya ji kansa. Shi wannan mutumi sai ya zamana cewa ya koma tallan dankali yake da doya. Da kuɗin da ake tara masa malam za ka yi mamaki, saboda ai yana abin da ake so, yana cin mutuncin wasu mutane, ga kuɗi, ga ƙasaita, ga sutura, ga kaza. To amma daga ƙarshe ya rasu. Kafin ya rasu, duk wanda ya san bakin dogo haka zai same shi ya je yana kashin dankalin Hausa da doya. In ba an ce maka shine wanan nan ba, baka san shi ba. Da wuri ya wuri sai ka same shi in rana ta rana kawai a kwance a cikin wulbaro, yana kwance ya ɗan kishin gida yana hutawa. Kai da wurin ya wuri cikin garin ya gagare sai ya tsallaka, ina ga barakallahu ne ko nan wuraren haka, a can ne Allah ya masa rasuwa. To irin wannan yana da yawa. A Katsina ya faru, wani rawi ke ban labari, wani malami ne shi ma ya fito ya ce wallahi malam yadda ya samu kwarjini kusan anguwa biyu shi ya sai da sai ya siye ta gaba ɗaya.
Gidaje da an ɗaga zai siya saboda yana cin mutuncin wasu mutane. Ya zagi wannan, ya la'anci wannan, ya yi kaza. A ce a rabu da shi. To ƙarshe gidajen nan gaba ɗaya a magani suka ƙare, inji wanda ke ban labari. Ya haukace. To duk mutumin da ya ce wai shi zai yi faɗa da malamai ne, baya gamawa lafiya, barin gaya muku. Kuma that's the only institution, shine kaɗai abin da ya rage ma al'umma. Saboda dama institutions ɗin guda uku ne: sarakuna, 'yan siyasa, malamai. Aka yi ƙoƙari, aka yi ƙoƙari, aka zubar da mutuncin 'yan siyasa, aka zubar da mutuncin sarakuna, sai ya zama da masu ɗan faɗa a jiɗin su ne malamai. To sai wasu na ganin a'a, dole bari a fito a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su, a tozarta su. Su kuma malaman na, yadda na ce, ko da mashaya ne fa, amma suna da wata alfarma, dan suna cewa Allah subhanahu ya ce kaza, Nasalan ya ce kaza. Ba wai ma'asumai ba ne, suna kuskure, mutane ne irin ku. Wasu ma sun fi ku kusanci da su a wurin Allah, amma wannan alfarma ta karantar da mutane, Allah ba zai yarda mutuncin su ya taɓu ba. Kuma ko ka taɓa, ba za ka zauna lafiya ba. Ka bi wannan bil istiqra, bit tatabbu, ka gani waye ya faɗa da malamai gama lafiya. Malam ya ce malam ya rubuta littafai suna da yawa sosai. Daga cikin littafansa akwai Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, littafi ne nasa, suna da yawa. Yadda nace, littafansa sun kai kusan 500. Akwai Al-Istiqama, akwai Iqtida'us Sirat al-Mustaqim, akwai su Majmu'ul Fatawa, akwai Al-Fatawa Al-Hamawiyya, akwai At-Tadammuriyya, akwai Al-Furqan da muka sauke, suna nan da yawa. Waɗannan ne kaɗan ne daga cikin abubuwansa da malam ya rubuta. Malam ya ce daga cikin ibadan Shaikhul Islam rahimahullah, wato bakinsa baya rabuwa da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sanda ka gan shi akwai ambato da yake yi, ko dai yawan istighfari ko kuma yawan salati. Kuma duk abin da zai yi, yakan ce idan mas'ala ta rikirkice mai, sai ya zauna yakan yi istighfari sama da 1000. Zai ta zuba istighfari, ya ta zuba istighfari, sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya kawo masa mafita, sai ya ɗaura shi akan hanyar daidai. Kamar yadda dai Imamul Bukhari rahimahullah, ka san Imamul Bukhari lokacin da zai rubuta wannan littafi nasa sahihinsa, duk hadisin da zai sa sai ya yi nafila guda biyu ya roƙi Allah. Sai aka samu wasu mutane irin masu faɗa da malaman nan, suka je suka haɗa isnadi. Misali kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud, sai su jingina shi ga Abdullahi dan Abbas. Hadisin Abdullahi dan Abbas su ce su jingina ga Abdullahi dan Umar. Misali hadisin Abdullahi dan Umar su jingina shi ga Abdullahi ibn Amr radiyallahu. Haka suka ci kurkuɗa, suka ce wannan mutum za mu gwada shi, in gaskiya yake za mu gani. Suka kira shi, isnadi kusan guda 100 suka ambato, suka ambato, suka ambato. Sai Imamul Bukhari rahimahullah kowane isnadi da suka faɗa sai ya mai da shi asalinsa, ya ce a wannan hadisin da kuka ce na wane ne ba na wane ba ne, ga wanda ya rawaito shi. Wannan na wane ba na wane. Guda 100 hadisan nan sai da ya mai da kowane hadisi zuwa asalinsa. Sai ainihin khalifa ya ce to malam, ka je ka ci gaba da wannan hadisi, abin da kake a kansa gaskiya ne. Dama mun yi ne mu gwada ka mu ga zurfin ruwanka ko mu ga kamun ludayinka. To kaga Allah subhanahu ta'ala ya haka Sheikhul Islam rahimahullah haka ya zo ya rayu. Kuma Sheikhul Islam rahimahullah, wato ana cewa kamar da na ce ya rasu a cikin ainihin kurkuku. Kuma a lokacin da yake cikin kurkuku ɗin nan, wato ya sauke Alkur'ani sau 81. Domin dama ya faɗa, ya ce wai mai maƙiyina zai yi ya samu nasara ko riba a kaina? Ba abin da maƙiyina zai yi ya ci riba a kaina. Ɗayan abu guda uku za ka yi: ko dai ka ce za ka kore ni daga inda kake, to in ka kore ni a nan sai in tsallaka in koma can in buɗe wata daba in ci gaba da wa'azina, kai kai asara ba ni ba. Ko kuma ka ce a'a, za ka ɗaure ni, idan ka kama ni ka ɗaure, to Allah ya taimake ni da kai don in ci gaba da karatun Alƙur'ani. Domin in ka zaunar da ni wuri ɗaya, ba abin da zan yi sai dai in ta istighfari ina karatun Ƙur'ani, wanda da ina waje ba lalle ba ne in samu wannan dama. The highest level abin da za ka yi na ƙarshe, ka ce bari in kashe shi. Ya ce to in ko ka kashe na yi shahada. Don haka ya yi sauka guda 81.
Sauka na ƙarshe da yayi ne a cikin wancan sura, Suratul Qamar, inda Allah sun ake cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Anan ne ya cika saukansa na 81. Ibn al-Qayyim, dan abin nan ɗalibinsa kenan, rahmatullahi alaihim, yana cewa Shaikhul Islam duk sanda ya sallar asuba ba kasafai yakan yi magana da mutane ba, babu abin da yake yi face kawai yakan zauna ne ya ta ainihin azkar har sai rana ta fito. Dama kuma kun san hadisi ya tabbata a cikin sunan daga Anas dan Malik rahimahullah, don mutumin da aka yi asuba ya zauna yake ta laziminsa har rana ta fito, to wannan yana daidai da mutumin da ya hajji ta matan ta matan, cikakka cikakka. To abin da yake kenan, ya zauna ya ta ambaton Allah subhanahu ta'ala. Malamai wato sun faɗi alkhairinsa da yawa da yawa wanda yake ba zai ainihin misaltu ba. Ibn Rajab yana cewa rahimahullah, wato malamai sun kasance da ainihin 'yan kasuwa da shugabanni da sauran rankatakaf ɗin malamai, wato suna son Ibnu Taimiyya rahimahullah, saboda shi Allah ya kafa shi ne domin ya amfanar da su. Imamu Zahabi rahimahullah yana cewa Shaikhul Islam Ibnu Taimiyya ya girmi mutum iri na hadda zan ce ga irin matsayinsa. Imamu Zahabi ke cewa rahimahullah, na rantse maku da Allah, da zan rantse da Allah tsakanin Rukunul Yamani da kuma Makamu Ibrahim akan cewa ban taɓa ganin mutum irinsa ba, shi ma Shaikhul Islam bai taɓa ganin irinsa ba, ya ce da ba zan yi kafara ba. Shi da kansa bai taɓa ganin irinsa ba. Imamu Zahabi ya ce ni ma ban taɓa ganin mutum irinsa ba, inda zan rantse muku da Allah da ba zan yi kafara ba. To sai ka duba ka ga wato wani irin mutum ne irin wannan mutumi da mutane suke faɗa. Muhammad ibn Abdul Barr as-Sabkhi ash-Shafi'i rahimahullah shi ma yana cewa la, bari mu karanta nasin, ma yubghidu ibn Taymiyyah illa jahil. Ba wanda zai ƙi ya ƙi Ibn Taymiyyah sai jahili, aw sahibu hawa, ko ma'abocin son zuciya. Ana ko fahimta malamai? Ba wanda zai kyamaci Ibnu Taymiyya rahimahullah, in ji Muhammad bin Abdul Barr as-Sabkhi, ba wanda zai yi fada da shi sai ɗayan mutum guda biyu, ko dai jahili ko mai son zuciya. Ya ce fal jahil, shi jahili abin da ya sa zai yi fada da Ibnu Taymiyya, la yadri ma yaqul, domin bai san abin da zai fada ba shi jahili. Wa sahibul hawa, shi kuma abokin son zuciya, yasudduhu hawahu anil haqq, zuciyarsa za ta toshe shi daga barin bin gaskiya. Don haka mutanen nan guda biyu ya ce su ne za su yi fada da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Ibn Daqiq al-Aid rahimahullah yana cewa a lokacin da na haɗu da Ibn Taymiyya rahimahullah, ra'aitu rajulan, na ga wani irin mutum ne dukkanin ilimi gaba ɗaya yana tsakankanin idanunsa. In ka buɗo tafsiri za ka ce fagen da ya ƙware kenan. Idan ka buɗo misali kamar nahu, kai akwai cikin wasu littafai na Ibnu Taymiyyah rahimahullah, an ka shiga za ka ga yana cin karo, yana yi wa Sibawaihi gyaran nahu. Ba dai shine ake ganin kamar duka kenan ba, zai ce Sibawaihi ya tafi a nan kaza wa ana arahu kaza, ni kuma ina ganin kaza ne. To ka san ko in wanda zai ci gyaran Sibawaihi a nahu, ai ka san yaya kake da tunani. Ana fahimta? Abul Hajjaj al-Mizzi yana cewa rahimahullah, ma ra'aitu mithla, ban taba ganin irinsa ba, wala ara huwa mithla nafsihi, shi ma wala ra'a huwa mithla nafsi, shi ma bai taba ganin irin kansa ba. Ni mai magana Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce ban taba ganin irinsa ba, shi ma da kansa bai taba ganin irinsa ba. Wa ma ra'aitu ahadan a'lama bi kitabillahi wa sunnati rasulillah sallam, ya ce wallahi ban taba ganin wani mutum ba wanda ya fi kowa sanin littafin Allah, ya fi kowa sanin hadisi, wala atba'a lahuma, ya fi kowa bin su, ban taba ganin irin wannan mutum ba sama da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ban taba gani ba. To yaban malamai akan sa malam Suna nan da yawa waɗanda yake mun ɗan kawo kaɗan ne kawai daga ciki. Sannan Alqadi Ibn Fadlillah yana cewa rahimahullah, in dai magana ce wacce ta shafi gaskiya, to Shaikhul Islam rahimahullah ba shi da tantama ko shayin ya faɗa maka, ko za ta yi maka daɗi ko da ko ba za ta yi maka daɗi ba. Sannan daga cikin abin da malamai suka faɗa, Umar ibn Ali al-Bazzar yana cewa rahimahullah, ban taɓa ganin mutum mai sauƙin kai irin Ibn Taymiyya ba rahimahullah. Ya kasance yana da sauƙin kai ga babba da yaro da maƙiyi da ainihin masoyi da wulaƙantacce da mai kuɗi da talaka, kai kowa nashi ne. Sannan da maƙiyinsa da masoyi duk yakan ɗauke su ne abu guda ɗaya. Ya ce ban taɓa ganin mutum irin wannan ba sama da Shaikhul Islam rahimahullah. Ƙarshe dai, kamar da muka ce, Allah subhanahu ta'ala ya masa rasuwa a gidan wani kaso a Dimashq, can shine Syria kenan ko, a nan ya rasu. A lokacin da ya rasu, malamai suka ce ya rasu a cikin Zulqada, kuma akan ce Zulqaida, shekara ta 728. Suka ce ba mu taɓa ganin janaza irin ta ɗan adam irin ta Shaikhul Islam ba. An rufe kasuwanni, duk inda ka sani mutane suna taruwa, da maza da mata da yara da manya, ana ta cicciɗowa domin a je a halarci jana'izan Shaikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. To Allah muke roƙo subhanahu ta'ala ya ji kansa da gafara, mu kuma ya ba mu ainihin koyi da irin abubuwan da ya aiwatar na alkhairi. Yanzu ka duba ka ga mutumin da za a ce maka ya rubuta littafai kusan guda sama da 500, ya rasu a shekara ta 728. Ana fahimta? Yau kusan shekara 700 kenan da wani abu da rasuwarsa. Amma babu wata ƙasa da za ka je a yau face sai ka samu ana karatun littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To ashe ko kenan mai maƙiyinsa zai da shi? Ana fahimta? To wannan abu ne da yake ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi. Allah muke roƙo jikansu da gafara, mu kuma ya ba mu ikon koyi da su. Idan Allah ya sanya mu daga cikin masu rayuwa, ranar Juma'a insha Allahu za mu ci gaba da karatun nan in Allah ya yarda. Ba ranar Lahadi ba kamar yadda sarkin yaƙi Zaharuddin ya sanar. Ranar Juma'a insha Allahu za mu ci gaba da wannan karatu, kuma matanin gashi nan shine za a nema. Malam ɗan daga jama'a su gansa, al-aqidal wasitiyya gashi nan, matanin shine za a riƙe, sharhin kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari cikin abubuwan da muka rakito wurin malamai sai mu dinga bayani insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.